Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahnur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ke wace irin shashasha ce? Mijinki kike gaya wa magana kamar kina yi da sa'anki? Sam Ummi ta rasa me za ta gaya wa Nur ta fahimci halin da Mahir yake ciki. Tana azabtar da shi. Ƙyale ta tare da barin ɗakin, wallahi tana masifar jin ciwon abin da Nur take mishi. Kuma ba ta son ta tsani Nur sabida Mahir. Sam a matsayinta na uwa ba ta son ta fara tsanar matar ɗanta. Duk da matar shi ta fara tana nan, to amma a matsayinta na second wife bai dace tana wannan haukar ba. Haka ta zuba mata ido. Sai da rana Hajiya ta same ta cikin hikima da dabara take gaya mata kuskuren da take aikatawa, tare da nuna mata illar abin da take yi. Take jikinta ya mugun sanyi, sannan ta mata misali da kanta. Za ta ji daɗi wani ya zo ya gaya wa ɗan da yake cikinta? Za ta ji daɗi? In dai ba za ta ji daɗi ba, haka Ummi take ji idan tana aibata Mahir. Kuka ta saka tare da zuwa study room ta shiga ta samu Ummi ta zube a gabanta tana kuka, duk sai ta ji babu daɗi, domin kuwa duk uwa ta gari ba za ta taɓa barin wannan al'amarin ya taɓa zuciyarta ba, matuƙar ta san akwai alaƙar jini a ɗanta. Don haka ta yi mata nasiha tare da gaya mata nan da sati 2 matar Mahir ta fara za ta zo. Ita ba ta yi hakan don ta muzanta mata ba, hasali ma ƙaddara ce ta haɗa komi, don haka ko don albarkacin bebin cikinta ta ajiye komai a gefe ta rungumi mijinta. Idan ta nuna mishi hanyar da wata za ta ƙwace mata shi, za ta wahala. Jikinta ya yi sanyi amma ta kasa daina kuka tun da ya gaya mata maganar auren shi take kuka. Da matar shi ta farko take yawan kuka. Ta kalli Ummi cikin kuka ta ce mata, "Ban san yadda zan yi ba, don Allah ki ce ya kai ni gurin dangina. Ba na son wata rana a yi min gorin rashin dangina."
Zan mishi, amma ki je ɗakin shi, ina ji yana can tun safe, ki gaya mishi cikin nutsuwa da hankali, kar ki yarda ki gaya mishi magana mara daɗi. Matuƙar hakan ya faru, I'm deeply sorry, ba zan sanya shi dole ya rabu da ke ba, kuma zan sanya shi dole ya aika da ke ba. Amma duk wani matakin da ya ɗauka ba zan hana shi ba. Gyaɗa kai tai za ta fita, Ummi ta ce mata, "Daga nan ina za ki?" "Ɗakin shi." Kuma kin yi zaman jami'a? Dalla wuce ki wanka ki gyara jikinki ki zo nan na ganki." Cikin matsanancin kunya ta wuce ba tare da ta yi magana ba. Ita dai Ummi son Nur take wallahi. Haka ta yi wanka ta shirya tsaf sannan ta zo ɗakin karatun. Murmushi ta sannan ta ce mata, "Ko ke fa, maza ki je ki dafa mishi black coffee." Sannan ta yi mata faɗa sosai tare da nuna mata illar da take wa kanta da cikin jikinta. Haka Nur ta je kicin tana aiki ta ga Adima. Bangaje ta yarinyar ta bata kula ba, ta gama abin da za ta yi, matsiyaci bai iya samun dama ba. An sake ana ta cin arziki. Bata kula ta ba, haka ta gama abin da za ta yi ta haura tare da nufar ɗakin shi. Yana zaune a gaban laptop ya tara uban ƙasumba sai uwar hancin da suka fito da ƙasumbar shi. Ɗauke kai ya yi sannan ya ci gaba da abin da yake. Ajiye mishi ta yi a tebul ɗin shi tare da juyawa za ta fita ya ce mata, "Wannan rashin darajar da." Juyawa ta yi kamar za ta tsigale shi sai kuma ta fasa. Ya nufi inda take tana shashshekar kuka, buɗe mata hannu ya da sauri ta isa gare shi. Ajiyar zuciya ta sauke cikin kuka tare da ƙara shigewa jikin shi, tana shaƙar ƙamshin turaren shi. A hankali yake goga kanshi a bisa kafaɗarta tare da shafa leɓɓanta. Kusan sati 2 bai saka ta a ido ba. A hankali ya zare mata hijab ɗinta tare da kallon rigar jikinta, irin net ɗin nan ce. Hankali ya zare rigar, Allah ya gani yana azabar kewarta, don haka bai wani ja lamarin ya yi nisa ba. Haka ya ɗauke a bar shi zuwa ɗakin shi. Kamar ba zai bar ta ba musamman yadda ya ji ta. Da ƙyar ya rabu da ita kafin ya huta. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tare da lumshe idanunta. Ita kanta bata san daɗin abun ba domin bata taɓa fahimtar yadda abin yake. Kallon shi da sunan wahala take. Da Mahir zai sassauta mata tabbas da ta gudu inda ta fi wayo. Nur, ba kya samun nutsuwa da ni? Kawai ni ke jin daɗina amma ke ba kya jin komai akan rayuwarmu. Lokacin, ni fa ba shi ne matsalata ba, don Allah ka kai ni gurin dangina, idan ma ba za ka kai ni ba, ka bar ni na je gurinsu da kaina don Allah. Tab, ki bari idan Allah ya kai mu bayan sallar layya na kai ki. Amma yanzu da kike fama da ciwon laulayi na san riƙe min ke za su yi. Ina dalili ina son duk lokacin da na zaga na kawo miki kaina.
Ƙura mishi ido ta yi, bakinta ne yake motsin rashin kunya. Miƙewa ta yi zaune, ta fashe da kuka tare da jan zanin gadon ta rufe jikinta tana kuka tare da juya mishi baya. Murmushi ya sannan ya kai hannun shi ƙugunta yana goga mata gemun shi cikin rarrashin da yake tafiya da zuciyar mace. Ya shiga bata baki da ƙyar ta shiru, sannan suka bar ɗakin zuwa bayi tare suka yi wanka. Ko da ta fito ta so dawowa ɗakinta amma yana ta yi ta mata hanya hanya har barci ya ɗauke ta. Cikin dabara da hikima Ummi ta yi ta nuna mata yadda za ta riƙe mijinta tare da kulawa da shi, amma hakan bai hana ta rikice musu ba idan ta tuna da auren shi zai yi da first wife ɗin shi. Ba ta son shi amma haka take wuni tana kuka. ‘Yan uwan shi kuwa dama haushin da suke ji, gashi da ya zo ta wani shige musu ta wani zo ta shige musu jikin mahaifiyarsu da Hajiya tare da Zulfa suke mata wulaƙanci sosai. Sun ɗauka za ta biye musu ne, sai suka ga ba ta da lokacinsu ma, matsalar ta ɗaya Mahir ya taimaka ya ɗauke ta daga cikinsu. Dan ma cikin ya yi wa Ummi cikas. Dan ma cikin ya yi wa Ummi cikas domin tsakaninta da Allah take ba wa Nur kulawa, kuma ta fahimci irin rabon nan ne da matuƙar ba a bari na zo ta hanyar da ya dace ba, tabbas zan iya zuwa ta ƙarfin tsiya. In dai bai zo ta hanyar halal ba, to ko ya yi kisa ko kuma ya zo ta hanyar banza. Don haka Hajiya take girmama al'amarin cikin jikin Nur. Ko da baban Nazir ya zo da maganar Zulfa, dakatar da shi Hajiya ta ce yanzu muna so mu lallaɓa shi ne akan wancan auren da aka yi a cikin jirgin ƙasa. Ya ƙi nutsuwa domin ya ce ba zai riƙe mace sama da ɗaya ba, shi mijin mace ɗaya ne. Amma Hajiya, hakan zai ci gaba da juya ko kamar shi ne sama da kowa? Haba, ai ya kamata a tsawatar mishi. Jin sautin takalma ya sa shi ɗago kanshi, Mahir da Nur ne, hannunsu sarƙe da juna, fuskar ta fayau, dan yanzu take jin laulayin sosai. Sai da suka sako ƙasa ta gaida baban Nazir, sannan ta koma kusa da Hajiya ta kwanta, tare da jin kewar mahaifiyarta don ji take kamar tana tare da wani na jikinta. Shafa kanta ta yi tare da saka mata albarka. Jin ɗumin ƙwalla ya sa ta zuba wa Mahir ido mara kirki. Ya kame a kujera yana wasa da puzzle box mission. Kallon baban Nazir ya tare da cewa, kawu, ni kam kwana biyu bana ganin Nazir, ko ya bar ƙasar nan ne? Yana nan, akwai wani gasar da ya shiga ne. Akwai wani gasar da ya shiga ne na Chazit. Ikon Allah, yaushe aka fara wasan ban sani ba. Tun ranar da aka tare mu na sa shi shiga gasar, to kuwa za a buga wani domin ina son farar sarauniyar. Ka san kuwa ba zai ɗauki baƙar sarauniya ba, zai ɗaukar mata tunda na To ko za a buga wani domin ina son farar sarauniyar. Ka san kuwa ba zai ɗauki baƙar sarauniya ba. Zai ɗauka mana tunda na tsare bayan shi. A ina ake buga wasan? A Nicole Hotel ne. Har Abuja? Ko baka shirya zuwa ba ne? Tsaf na shirya. Cikin fahimtar hakan. To ita wannan wasar ta sake haja ne? Tuni na fahimci hakan. A wasa-wasa suka yi ta gaya wa juna magana tare da tilasta juna saka abubuwan da suke buƙata a game ɗin. Shi kuwa Mahir yana sane da hakan domin ya fahimci kawun shi burinsu ya saka Nur a gasar, shi kuma Mahir burin shi a saka Zulfa a cikin wasan. Cikin tsananin zafin rai baban Nazir ya saka Zulfa inda yake cewa, na saka kadara mafi daraja a cikin ahadin gidanmu, kai kuma yaro na me ka saka a cikin naka kadarar? Kadarar da zan saka biyu ce, akwai abin da na fi so, akwai kafatanin dukiyar Hamud Bayalam da kuma jiragen ruwa tare da masu safara, sai numfashin Mahir Hamud Bayalam na saka. Saboda kana sa ran za ka kai labari? In ji baban Nazir. Me zai hana na kai labari? An haife ni domin nasara ne. Yaro na, inda ba ƙasa kawuna na ake gardamar kokawa, mu haɗu a garin Abuja. Daga haka kowa ya miƙe don Mahir zama da Nur ya koya mishi iya tunzura mutum. Domin ya ga fusata a ƙwayar idanun kawun shi kuma burin shi ne ya fusata. Ya fusata a banza, don haka suka fita. Asibiti ya kai ta aka duba lafiyar cikin jikinta. Duk da tana nan da halinta bai hana shi kai ta gidan shi da yake Ikoyi ba. Ya gungure ta son ran shi, ita ma 'yar banza ba ta hana shi ba domin tana son hakan. Musamman cikin ya saka mata son ƙamshin turaren shi. Daga ya taɓa ta za ta miƙe zuwa wuya sai ta nutsu ne za ta shiga mishi rashin mutunci da borin kunya. Hakan ba ƙaramin daɗi yake mishi ba kuma ya lallaɓa ta da daɗin baki zai kai ta Algeria. Da ke sokuwa ce lokaci guda take manta komi.
Wani lokacin Ummi har dariyar Nur take yadda ta tsani Mahir, amma kuma baya hana ta idan ya ɗauke ta suka fita, ba zai dawo da ita gidan ba sai bayan kwana 2. Ba ta taɓa hana shi don ta fahimci ɗanta mutum ne mai buƙatar kulawar mace ta wannan ɓangaren. Shi yasa take yawan ba wa Nur ɗin fruit akai-akai tana sha. Kuma tana jin daɗin hakan domin da farko kullum sai ta taimaka wa Nur ɗin saboda ciwon mara da magani. Amma tana fara ba ta fruit ta daina saboda tana samun wadataccen ni'ima wanda shi kansa Mahir ɗin ya fahimta. Da haka yake niƙayar shi. Bayan kwana 10 suka nufi Abuja, a can suka fara samu an fara game ɗin, inda suka tarar da Nazir ya gayyaci wasu gogaggun 'yan wasa da suka iya game ɗin. Murmushin jin daɗi Mahir ya yi don ya san abin da yake yi kuma ya yarda da kanshi, game ɗin da ya koya a Las Vegas. Game ɗin da suka yi kamar hauka, lokaci zuwa lokaci yana bugawa da shi da abokanan shi. Da haka yana zuwa bai nemi taimakon kowa ba ya saka game ɗin aka fara bugawa, ana yi ana hira kamar ba zai damu ba ko wani abu ba. Abin da ya samu matar shi da ya saka dai sai ya cire ta. Abin da ya sani matar shi da ya saka dai sai ya cire ta cikin sauƙi. Da haka aka fara wasan cikin nasara da faɗuwa, kuma hukumar wasan sun san cewa duk wanda aka saka mace a cikin shi to matuƙar aka ɗauki farar sarauniya ba a cewa komi. Awa 2 suka shuɗe kafin Allah ya ba wa Mahir sa'a ya fitar da Ben daga ƙasar Denmark. Ƙarfe 12 suka fita zuwa ɗakinsu da suka kama. Kwanciya ya yi sannan ya kalli Nura ta saka idanunta a kan laptop ɗin shi. Tana faman aiki kamar babu wani abu da ke damunta. Tana idarwa ta kalle shi ta ce mishi, "Test game ɗinka da Nazir ne na yi musu kutse." Kallon ta ya yi na wani lokaci, "Me yasa kika yi haka?" Lokacin ana game ɗin ina lura da shi yana tura wa abokin game ɗinka saƙo ta wayar tare da Bluetooth. To me fa'idar haɗin da kika yi? Ya tambaye ta. Za ka gani domin ni ma sa ni aka yi. Cike da mamaki yake kallon ta, waye ya saka ki? Miƙewa ta zuwa ban ɗaki ya biyo ta, juyawa ta yi ta zuba mishi ido. Ina magana kin share ni, ba ka buƙatar amsa ta. Nur, Mahir. Mai da ita jikin bango cikin wani irin kallo, ba na son hakan. Ta ce mishi, to meye nufinki? Kai baka iya tunzura abokin adawa ba ne? Ko baka iya sanya shi ya yi abin da bai yi niyya ba ne? Ka saka a ranka wannan game ɗin domin Badar da ahalin shi za ka yi, tare da sauran al'ummar da suka rasa rayukansu a sanadin son zuciyar shi. Daga haka ta ƙwace jikinta ta yi fitsarinta da ta samu ta yi fitsarinta da mai girma ciyaman. Fita ya yi ganin da gaske da gaske take tunda ba abin arziki ba ne da za su raba tare. Tana gamawa ta yi wanka tare da gyara ko'ina na jikinta, ta fita saka kaya ta tare da gabatar da sallar azahar. Ƙarfe 4 na yamma aka koma game ɗin tare da Nazir, kallon juna suka yi sakamakon shigar da Nur ta yi wanda ya tafi da kafatanin rayuwar shi. Zama dai shi ma ya zauna, Mahir ma ya zauna, a zaune yake kallon ta cikin fara'a ya ce, da alamu baki san wannan struggle ɗin da ake sabida ke nake ba. Na saka ƙanwata sannan shi ma ya saka ki, ya za ki ji idan na yi nasarar ƙwamushe ki a matsayin matar da nake azabtuwa da sha'awarta? Cike da mamaki take kallon Mahir saboda bata san cewa ita ya saka ba, gashi Nazir yana faɗar wasu kalmomin batsa a kanta, yana yi yana dariya. Murmushi Mahir ya yi saboda yana jin lokacin da take zare hannunta a cikin nashi. Limshe idanu ya cikin fusata aka shiga buga wasan kamar na bala'i. Na ga ka fusata, dan na ce sau ɗaya zan buga mata dick ɗina sai ta fasa ihu. Murmushi Mahir ya yi sannan ya ce, mu ci gaba idan ka gama tunanin abin da ba za ka taɓa samu ba ko a mafarkinka. Kana tanka min ne? Ya tambaya a izgilanci. Idan ka yi nasarar cinye gasar na yi maka alƙawarin rabuwa da shi yau na kuma gyara mata darenka da kake mafarkinsu. Wani irin ihu ya yi tare da saka sowa, lokaci guda ya maida hankalin shi kan game ɗin shi. Yana yi yana kallo. Idan kuma bai yi nasara ba fa, cewar Mahir, sai ka kwashe mishi double twins ɗin shi, ka zuba mishi a plate da fork ta ci, yadda ba zai kuma mafarkin wata mace ba, balle matar wani. Wow, thanks, suka tafa. Haka suka yi ta buga game ɗin tare da gaya wa juna maganar banza. Da fari game ɗin iya Nazir yake samun nasara, kafin zuwa ƙarfe 5 na yammacin ranar Mahir ya juya komai ya zama an samu tazara tsakaninsu da Nazir. Lokaci guda komai ya juya wa Nazir har ta kai baya iya kare kanshi sai dai ya zuba ido. Ƙarfe 6 daidai aka gama wasan. Jikin Nazir sai rawa yake yi zunzurutun ya yi abin da zai dame shi. Baby love, kin ga ya razana, mu bar shi haka ko kuma dai mu mishi shayi. Akwai wasa gobe, mu haɗu goben. Tana faɗar hakan ta miƙe abinta suka fita. Dole gobe ka ba shi damar ya yi nasara a kanka. Sabida me? Sabida Juyawa ta yi tare da ƙura mishi ido sannan ta ce, haka ya yi ta zub da jinin mutane. Idan kai nasara za su iya sawa ka rasa wani naka, amma idan ka faɗi za su fahimci ba ka bayan nasara domin ka yi nasara jibi dole gobe ka faɗi and ni zan taimaka maka ne a bisa sharaɗin da za ka rabu da ni. A bisa sharaɗin za ka rabu da ni. Ƙura mata idanu ya cikin tashin hankali, me yasa kika shiga abin? Sabida Badar na shiga. Cikin fushi ya riƙo hannunta suka nufi cikin ɗakin su, wurga ta yi saman gadon su. Me ya nufin ki? Ba ni da komai face fansar Badar. Waye shi da zaki na juya ni sabida shi? Shi ya fara gaya min meye maƙasudin wasan nan. Ko an ce maka ban fahimci maganar da kuka yi da juna ba ne a Lagos? Shi ya saka 'yar shi da ɗan shi tare da dukiyar shi. Kai kuma ka saka dukiyarka da na 'yan uwanka. Ɗazun gasar da kai na dukiyar ƙaninka ne, na yanzun da kai na dukiyarka ne, gobe kuma dole ka faɗi domin ni. Haka yake buƙatar ganinka. Haka yake buƙatar ganinka, don haka na san abin da baka sani ba. Duk abin da suke buƙata za su samu saboda mahaifin shi tantirin mara imani ne domin ranka da na mahaifinka aka shirya babban al'amari. Yau kuma domin 'yar shi ta same ka, ya shirya maka gasa kuma ka zata ka yi nasarar ƙwace dukiyarka ne a wasan farko. A'a, su ne suka yi nasarar sakar maka komi kuma sun cimma yarjejeniyar farko, don haka dole ka bi abin da na ce maka. Idan ba haka ba, wallahi nasarar da ka samu ita ce mafarin zubta. To masu sauraro, na ba ku ku canka. Ku canko abin da zai faru. Shin zai yarda da buƙatar ta? Ta ya aka yi ta san abin da yake faruwa? Shin ta buɗe saƙon Badar ne dama? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin a koda yaushe domin sanya ku nishaɗi.